سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح له السماوات والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. يسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن. Wurare da dama in an faɗi sammai bakwai yakan faɗi ƙasai ɗin ma da jami'ar as-samawati wal arduna, amma a Qur'ani in banda suratul talaqi ba, idan da suka yi zamani da lokacin sai suka ce waɗannan suke nufin ƙasai bakwai, planets da ke cikin galaxy wanda suke kewaye rana. To daga baya aka gano sun fi haka, sun kai tara. Sai aka gano ashe ba su Allah yake nufi ba, a'a, akwai dai inda Saturn su menene su Uranus da sauransu. Duk waɗannan da ake zuwa a gani har yau ba gama exploring sama ta ɗaya ba har yau, duk yawon da ake yi, ko sun yi launching satellite a sama, to har yau ba a gama ma da faɗin sama ta ɗayan ba tukunna, barantana a je sama ta biyu, ba ma isa inda ƙarshen ta yake ba. Kai suna yi wa Allah tasbihi wa man fihinna, da duk abin da yake ciki. Anan man yana ishara ga manya aqili ne, mai hankali, bai ce wa ma fihinna anan ba. Akwai inda yake sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, ma kuma ta fi faɗi akan man. Da ƙasai bakwai yana cikin yi wa Allah tasbihi ba yanke ba. To shine nan yusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna, sammai bakwai da ƙasai iya wannan adadi, wato min al ardi mislahunna kenan, suna yi wa Allah tasbihi da duk wanda yake ciki. Nan in ya ce wa man fihinna, za a ce da mala'iku da mu mutane musulmai cikin mu da aljanu masu hankali wanda suke da imani da sauransu. Amma a ga da tasbiya ba kwa fahimtar tasbihar su, ba irin wanda za ku gane ba ne. A nan malamai sun ba da fassarori da dama. Waɗansu suka ce abubuwa masu rai ake nufi, misali mutane da aljanu da dabbobi da 'ya'yan itatuwan da ba su bushe ba suna kafi da sauran rayuwa a jikinsu, matukan ba a sare su ba ko ba a tsinke bishiyar ba ko ba a yanke ba, to suna nan suna tasbihi. Sun yi istishhadi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Bukhari da Muslim suka rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa ta fakana yamshi bin namima wa amma al-akhar fakana la yastabi'u min bawli. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce maganan da nake yi da ku yanzu haka, mutane biyu da ke kabarin nan yanzu haka ana musu azaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace amma abin da ake musu azaban ba wani babban laifi ne da ya gagare su su daina suna da rai ba. Wato abin da wani ya faɗa na zagin wani ka ji, sai da ka gama ji ka je baka ƙara ko harafi ɗaya ba, ka ce ka ji abin da ya ce a kanka, ni kuma na ga ba zan iya bari ba, gare yanzu in gaya maka. To wannan yana ji wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce istanzihu min al-bawl fa inna ammata azabil qabri minhu aw kama qala ma za ma'ana. Yace ku riƙa tabbatarwa kun kammala fitsari kafin ku tsarki ku ja wandunan ku, saboda me? Kaga dole ya ja masa azaban kabari. A wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam fangarasa hadha ala hadha wa garasa hadha ala zaka, sai ya dasa wannan akan wannan kabarin, ya dasa wannan akan wannan kabarin. Yake ma lam yaybasa. Wannan da na kafa gane wannan tasbihin kuma zai jawo a rage musu azaba. Har wani malami yake, wasu malamai suke addu'a wa mamaci ko masa saukan Qur'ani.
Ko a ce Allah ya yafe masa, ko a karanta wani abu da sunan ladan ya je kabarinsa, ashe yana amfani. Tun daga nan ya ce yukhaffaf anhuma ma lam yaybasa, matukan ba su bushe ba za a sassauta musu azaba. Ashe kenan addu'a wa mamaci ko mu karanta wa min shay'in la yusabbihu. Wannan suka ce a'a, wannan min shay'in din ta gane ba maganan mai rai ko marar rai ko katakon nan yanda yake tasbihi yana bishiya. Tur mai yawan haƙuri to yana da wahala ka ƙure haƙurinsa, amma Halim ya wuce shi. Wataƙila da ka bashi kuɗi da ka mare shi, duk wannan da bai kallon ka, ya barka da halinka. Wato duk abin da ka yi masa ma ba za ka iya ƙura gwargwadon yadda ka nuna mar wauta, ana ji, gwargwadon yadda haƙurinsa ya ƙaru. Wannan sifa ce ta manyan bayin Allah annaba, musamman shugaba halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa yadda kishiyar halimu a luga safihu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama aka sa ranar karɓan bashi, saboda dama ya duba duk sifofin annabta sun cika, saura wannan sifa. To sai kafin ranar karɓan bashi ya zo, sai zai samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa hannu ya kama mayafin wuyansa alaihi salatu wasallam, ya ja har sai da wuyan ya yi shati. Ya ce ka biya ni bashi na, dama ku ƴaƴan Abdul Muttalib. To sai Umaru yana wurin, ana ji yawwa, sai ya zara ta. To shine da suka fita, Umaru ya ce masa, ya ce Umaru ka gane ni? Ya ce a'a. Ya ce ni ne Zaidun Musaya. Ya ce Zaidun Musaya babban malamin Bani Isra'ila nan na garin nan Madina? Ya ce eh. Ya ce amma ilimi bai ma amfani ba wallahi, wannan abin da kai wanda ya fi kowa jahilci ma ba zai yi ba, baranta na kai. Sai ya ce kuma kaga wallahi da gangan nayi. Ya ce me yasa? Ya ce duka siffofinsa na annabta na bi su na ga sun tabbata, saura sifa ɗaya, cewa gwargwadon yadda aka yi ƙoƙarin fusata shi, gwargwadon yadda haƙurinsa ya ƙaru. To shi ne nake so in gwada. Da aka zo gwadawan kuma sai na ga lalle ya tabbata ka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Innahu kana haliman, mai yawan haƙuri. Shi za a halim siga ɗaya ne, halim siga ta mubalaga, babu wani halimu, a'a, halim ala wani fa'il, siga ce ta mubalaga. Kaga in an ce alim ne masani, akwai alim malami, alim mai tarin sani, amma shi halim bai da wannan hilmu, bai da wannan. Yadda ka san na wautan ma safihu safihu ne, siga ce ta mubalaga, duk wawa wawa ne, ba wani a'a a ce akwai wawan sama sama. To haka shi ma halim kishiyarsa, shi ma halim ne, safihu ma safihu ne. Innahu kana haliman gafuran, mai yawan gafara.
Subhanahu wa ta'ala ba fasara. Subhanahu wa ta'ala amma yaqulu uluwan kabira.
Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Tsarki ya tabbata ga Allah wa ta'ala, ya ɗaukaka gabarin amma ya ƙuluna abinda kafirai suke faɗi na danganta masa ‘ya'ya. A fa'asfakum rabbukum bil banina wattakaza min malaikati inasan innakum lataqulu qawlan aziman. Allah ya ɗaukaka gabarin am khalaqnal malaikata inasan wa hum shahiduna ala innahum min ifkihim la yaquluna wa lallahu wa innahum lakadibuna asfal banati alal banin ma lakum kayfa takum ana zan. Sai aka bai kita subhanallahi amma yasifun illa ibadallahi al-mukhlasin fa innakum ma ta'buduna ma antum alayhi fatinin. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Ubangiji ya ɗaukaka gabarin, wato gabarin abin da ake danganta masa na ya ɗaukaka mafi girma.
يسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
يسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. Sammai da ƙasai da abin da ke cikin su Duk suna yi wa Allah tasbihi da duk abin da yake cikin su, walau jimadat ɗin ne ko nabatat ko kuma a sauran hayawanat ko kuma dukkan ka'inatu, dukkan wani abin da yake samanne a sammai da ƙasai, to yana cikin yi wa Allah tasbihi. Walakin la tafqahuna tasbihahum, ku ne ba kwa fahimta irin tasbihin. Waɗanda suka tafi a fassarar wannan jumla, wannan ya game ga dukkan halitta mai motsi, suna cewa hatta ƙaran mota in ka, hatta ƙaran ƙyaure in ka ji yana buɗe yana rufe, tasbihi yake. Kaga wannan shigar da ƙaran injin mota, ƙaran injin mashin, ƙaran keke, kuma in ka ji shirin ma tasbihi yake yi, in ka ji motsi ma tasbihin Allah yake yi. Tun da ce la tafqahu tasbihan, ba ku iya fahimta wani irin tasbihi ba ne. Innahu kana haliman gafura, Allah ka riga ka san mai yawan haƙuri ne kuma mai yawan gafara.
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Wa idza qara'ta alqur'ana, ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da kake biyan qur'ani, to ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna, mukan sanya tsakaninka da wanda ba su imani da lahira ba, la yu'minu bil akhirati hijaban, mukan sanya hijabi masturan. Anan yana cikin babu itlaqil maf'uli alal fa'il, yana nufin hijaban satiran, sai ce hijaban masturan. Hijabi ka ai rufewa yake yi ko ba rufe shi ake yi ba? Hijabi wanda zai rufe ka tsakaninka da waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Wannan aya ta sauko ne bayan saukan suratul Masadi, lokacin da tabbayyada ta sauka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya biya ma duk duniya an ji, sai Ummu Jamilin matan Abu Lahabin da ta ji sai ta ce wai Muhammadu ya zazzage su a waƙa. Sai ta ɗauko dutse ta zo nan gindin Kaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam na zaune da Abubakar, bata gan shi ba, tana ta duba gashi a zaune, Annabi ya fi kowa kyau, ya fi kowa kyan kama, ya fi kowa kwarjini, Allah ne ya ɓoye shi ba ta gan shi ba. Ta ce Abubakar, ina abokinka? Abubakar na ta mamaki, gashi da Annabi wata na tambaye shi, ina abokinka? Ya zage mu. To ya zage mu da waƙa, mu ma mun iya waƙa. Tana cewa muzammaman qalaina wa dinahu abaina wa amrahu asaina. Muzammam in ji ta wai sun ki addininsa, ba za su bi ba, umarninsa ma ba za su biyayya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gama hayaniyanta bata gan shi ba, ta tafi. Har yana gaya musu yana ce ala ta'ajabuna kaifa sanani Allahu min sabbati quraishin hum yasubbuna muzammaman wa ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba kwa mamaki yadda Allah ya kare ni daga zagin Qurayshawa da sun zo zagi sace muzammaman qalaina, ni ba sunana ba kenan, sunana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda ba mai jin larabci wanda ya sha larabci a mama ya san adabi na larabci ya ce Muhammad ya yi zagi, ba zai iya ba. Kalmar ba za ta zagu ba, saboda ƙarshen kirari kenan a ce Muhammad kuma sai kai zagi. Kuma sun san ba zai ba, in sun ce musamman ba sunansa ba ne, alaihi salatu wassalam. So wannan sai ya zama a har yanzu akwai a fa'ida da malamai ke rawaitowa da ayat cikin suratul wannan irin wannan ayat inna ja'alna ala qulubihim ne fi azani waqra na cikin suratul Kahfi da ire-irenta. In mutum ya karanta yana cikin haɗari, Allah zai rufe idanun maƙiyansa, ba za su gan shi ba, musamman ma na cikin suratul Yasin daga farkon su inda kyawu da Allah faula yusirun, to ba za su gan shi ba. In dai ya faɗa da yaƙini baya shakka, za su zo suna ta neman su su wuce, ba su gan shi ba. Wannan ayan wani babban malami ya ce lokacin da aka yi yaƙin Andalus, ana jigo, ya ce ana nema na za a kashe ni, wallahi na kama biya suratu Yasin. Itlaqul maf'ul ala al-masdar, kamar ya ce bi ayyikumul maftun cikin suratul Qalam, yana nufin bi ayyikumul fitna, sai ya ce bi ayyikumul maftun. Sai dai in baɗin ta zama za'ida ya zama ayyukumul maftun, amma in ya zama sai bi ayyukumul fitna, ana ganewa? Ko kuma ya itlaqin jam'i akan tasniya, ko itlaqin mufradi Akan jam'i. Misali, inda ya itlaqin a Qur'ani a mutum, wato yana nufin guda biyu, amma ya kawo jam'i a kissa Annabi Dawud alaihi salam, yace: "Wa hal ataka naba'ul khasmi iz tasawwaru", kaga wawul jama'a ko, al mihraba, iz dakhalu, ga wawul jama'a, ala Dawud fa fazi'a minhum, ba minhum ba, qalu ba qala ba, la takhaf, sai kuma yace wa khasmani. Ashe ma su biyu ne, ba jam'i bane. Baga ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqqi wa la tuwajina ila sawa'is sirat, zuwa ƙarshe. Ko kuma itlaqin ismul mufrad ala al jam'i, yace: "Afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa abakumul aqdamun fa innahum a'da'un li", sai ce fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Kaga nan su da yawa ne makiyan, amma sai aka musu itlaqin suna mufrad. To wannan kenan hijaban mastura wa ja'alna ala qulubi.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه. Wayannan kafirai, Allah ya ce ja'alna, mun sanya, ala qulubihim, akan zukatansu, akinnatan. Ana ganewa? Wato mun sa wasu murafu, mun rufe zukatansu, an yafqahu, ba su iya fahimtar Qur'ani ba. Wa fi azanihim waqaran, a kunnuwansu kuma mun sa wani abu mai nauyi da zai danne kunnen, ba sa jin abin da ake faɗi, ba sa jin zalakan Qur'ani da fasahansa. Imani Yahuda su shiga ba za su karɓa ba. A nan wurin duk Qur'ani ba inda Allah ya faɗi magana harfan bi harfin, arna suka maimaita maganan sak. Allah ya ce ga yadda ne da kunnuwansu, ga yadda ne da zukatansu, ma suka amsa. Kaga nan Allah ke cewa wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu. Allah ya sa wasu murafu ya rufe zukatansu. Wa fi azani wa kana mai nauyi a zuciyarsu, a kunnuwansu, yadda ba za su ji wahayi su karɓa ba. Su da kansu a suratul Fussilat suna cewa wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi azanina waqrun, harfan bi harfin, wa min bainina wa bainika hijab, yadda yace ja'alna bainaka wa bainal ladina bil akhirati hijaban masturan wa min bainina wa bainika hijab fa'amal innana amilun. Yadda Allah ya ce na rufe kunnuwan zuwa, suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam qulubuna fi akinnatin, ja'alna ala qulubihim akinnatan, zukatanmu suna cikin wani abu a rufe gabarin su mu fahimci Qur'ani. Wa fi azanina waqun, yadda yake wa fi azanina waqra, wa min bainina wa bainika hijab, yadda yace ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura fa amal innana amilu. Sai zama zukata, kamar yadda kullum Maulana shi radiyallahu anhu, Allah ya kara masa karama, yake faɗi, zuciya tana da makullaye guda biyu. Akwai makulli a wajen Allah, sakata na cikin zuciya da Allah yake sa ya kulle, ana ganewa? Akwai kuma kwaɗo ta waje wanda za a turo annabi da makulli ya buɗe. To idan annabi ya zo da wahayi na Alkur'ani, ya zo da wa'azi, ya zo da sunna da wa'azi, to zai buɗe kwaɗon waje. Ka san ƙofa kuma don an buɗe kwaɗon waje, matukan ba buɗe sakatan ciki ba za ta buɗu. To sakatan ciki kuma Allah kaɗai zai iya buɗewa. To duk yadda mai wa'azi yayi wa'azi yayi wa'azi, matukan sakatan cikin nan a kulle yake, to a ja'alna lahum akinnatan kenan an yafqahu, ba zai fahimta. Wa fi azani waqaran, haka kuma a zuka a kunnunsu ya sa wani mai nauyi yadda ba su iya ji su karɓa ba. Kaga shi yasa in ba Allah ya buɗe ba, ba su. Kuma idan aka buɗe sakatan ciki, annabi bai zo da makullin waje ya buɗe ba, nan ma ba zai karɓa ba, tunda bai san da zai imani ba. Kamar irin su Zaid ibn Amr ibn Nufayl, irin su Umayyah ibn Abi Salt, irin su wayanda suka yi zamani da jahiliya, Suka ƙaurace bautan gumaka, amma ba sai da su bauta Allah ba, dan manzo bai zo da saƙo sahihi da zai ɗaura su kan hanya ba. Zamanin annabi bai bayyana ba. Wa fi azani waqra wa idza zakarta rabbuka fil qur'ani wahdahu, ya rasulullah, duk lokacin da ka ambaci Ubangijinka kace la ilaha illallah, ka kadaita shi wahdahu, wallau sai su juya su ba da baya, ala adbarihim nufuran, su juya su ba da baya, su gudu su ki karɓa. Wato sun mai inda za qila lahum la ilaha illallah yastakbirun wa yaquluna inna la tariku alihatina li sha'irin majnun. Sai in an ce la ilaha illallah su karɓa, sai su yi girman kai, su ce ma bar dodannin mu gaba ɗaya saboda wani mawaki, su yi magana mara kyau. Na wa za zakarta rabbuka nahnu a'lamu.
نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nahnu a'lamu bima yastami'una bi, mu muka fi kowa sanin wato da me wani irin sauraro suke Qur'ani in kana biyawa, wani irin sauraro suke saƙonka in kana biyawa. Wa iz lana a'lamu bi iz yastami'una ilayka, a lokacin da suke sauraron ka. Malaman asbabun nuzul suna cewa wannan aya ta sauka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shirya walima ma mutanen Makka, ya gayyace su kafiran Makka gaba ɗaya. Bayan gama cin abinci, ya sa Sayyidina Ali ya shirya musu abinci aka kawo. Bayan an gama ci, sai ya tashi ya fara musu wa'azin musulunci, da'awa zuwa ga Allah. Yana musu da'awan nan suna sauraro, ba wanda ya ce wani abu, amma a ƙasa ƙasa suna magana da murya suna cewa yanzu wannan karatu a saƙon da yake biya mana, ai a ce da wai gumakan da muka gada iyaye da kakanni ya ce mu su, wannan ai ya nuna kenan tsafi aka mar, baya cikin hayyacinsa, ya zama kenan rajulan masuran. Shine nan ayat ta sauka, nahnu a'lamu bima samina bihi, ya sallah mun fi kowa sanin lokacin da suke sauraron ka. Bihi ɗin nan wato yastami'una hu, yastami'una bihi, wannan baɗin sai ta zama za'ida, lokacin da suke sauraron wannan sako da kake isarwa. In yastami'una ilayka, a lokacin da suke sauraron ka, wa izun najwa, da kuma lokacin da in sun keɓe da su suna ta iz yaqulu zalimuna ay kafiruna, da wal kafiruna humuz zalimun. Iz yaqulu zalimuna in tattabi'una ay ma tattabi'una illa rajulan masura, ba wanda kuke bi face mutum wanda yake wanda aka yi wa tsafi, wanda aka yi wa tsafi. Wajen su kira shi matsafi, wajen su kira shi kuma wanda aka yi wa tsafi. A'udhu billahi.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duba yadda suke buga maka misalai. Wato duk lokacin suka buga maka misalai sai su bata, su kansu sun ga abin bai dace ba. Kafi kowa tsafta, kafi kowa kyan kama, kafi kowa iya lafazi, kuma sannan su danganta maka wai amma tsafi, ko su danganta maka hauka, ko su danganta maka bokanci. Ai kafi kowa nesa da wannan, su sun sani. Fadallu, sai su bata wajen buga maka misalan. Fala yastadi'una sabila, ba za su samu su yi daidai ba, ba su samu su buga misalin da ya dace ba. Shi yasa ko da cewa suka yi bana kan mu tsaya da magana ɗaya, mu daina rarraba magana. Yau mu ce boka, gobe mu ce mawaƙi, jibi mu ce an masa tsafi, za ta a'a, mu tsaya da magana ɗaya. Hajjin bana in za a zo, mu sa mutane a ƙofar gari, duk lokacin da wani ya zo zuwa a tare shi a ce masa kar wani ya kuskure ya saurari Muhammadu, ga kamanninsa, ga kamanninsa, amma mu tsaya da magana ɗaya, mu ce mawaƙi ne wanda yake da janye zukatan mutane, ya musu wani abu kamar tsafi su bi shi. To suka yi wannan, suka sanya mutane a ƙofar kusurwoyin shiga garin Makka. Shikenan wani bawan Allah yana shiga, suka tare shi ya gaya masa, suka ce mai zaƙin baki ne, da kaji zai janye kace zaƙin baki ko eh, ce zan yi maganin zaƙin baki. Dama zo da auduga aljihunsa, sai ya saro, sai ya raba gida biyu, sai ya sa a kunnuwansa ya toshe. Ya ce kaga ai duk yadda mutum ke da daɗin baki, ai sai in ka ji shi ko ya toshe kunnuwansa. Da ya je wajen mausim na hajji, Aka je aka zauna, da yake yana da rabo sai ya zauna kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara masa wa'azi, ya fara karanta Alqur'ani. Yana jin daɗin Qur'anin, bai so ya cire audugar. Can da dai daɗin kawai sai ya cire audugar ya jefa. Ya ce ina da hankali, zai iya rarrabewa. Da zara sallallahu alaihi wasallam ta biya masa ƙwaya da masa wa'azi, abin ya ratsa shi, sai ya musulunta. Ya musulunta, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka koma garin ku, sai ka ji Allah ya bayyana sha'ani na, sai ka dawo. To da zai tafi sai ce, to ka bani ayar da zan gane in naje jama'a ta su karɓa. Annabi ce, to insha Allah zaka gani. Yana hanya sai wani haske ya fito masa a goshi, sai ya razana, maza maza ya dace, ya Rasulullahi, nan in naje so ga goshi na da haske, ai za su ɗauka tsawa ne daga sama ko wani wasifa, ba za ba ma mai sauraro, guduwa za a yi ta yi, ka canja mun shi zuwa wani waje. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya canja masa, ya masa addu'a, haske sai ya koma jikin sandarsa. To da ya je garin su ya samu suka musulunta da yawa, suka albarkan wannan suka karɓi musulunci. In ta unzur kama darabu laka lamsala fadallu, suka bata, fa la yastati'u sabila, ba su iya gano hanyar da su buga muku misali da ya dace.
وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Wa qalu a idza kunna izaman wa rufatan inna lamab'usuna khalqan jadida. A nan wajen Nafi'ul Madani yana biyawa wa qalu a iza kunna izaman rufatan inna. Duk inda wannan jumla take Alqur'ani haka Nafi'u ke biya ta, a iza kunna izaman rufatan, ba zai ce ayinna ba, inna lamab'usuna khalqan jadida. A nan wurin kenan, wato da Nafi'u da Kisa'i haka suke biyawa. Abdullahi Amir Ashami, malamin qira'a na Sham, shi kuma saɓanin na Nafi'u ne, wa qalu iza kunna izaman wulfatan ayinna lamaqusuna khalqan jadida. A lokacin da Asim ibn Abi Najid al-Kufi da shi da Hamza ibn Habib az-Zayyat, shi ma al-Kufi, su kuma duka ayinna suke cewa, wa qalu aiza kunna izaman wa rufatan ayinna lamaqusuna khalqan jadida. A nan wurin saboda tafsirin zai dan bambanta kaɗan saboda bambancin kira, amma ma'anar iri ɗaya. In ya ce a za kunna yadda mu muke biyawa, a'a, akwai alifin istifham, a'a, a za kunna izaman, yanzu bayan mun mutu mun shiga kabari mun zama ƙasusuwa, wa rufatan, mun dugurguje, a inna la maqusuna, inna mun ne inna la maqusuna, yanzu in mun dugurguje shikenan kuma sai a tashe mu ko? Inna la maqusuna, cewa mu ɗin nan wai kana so mu yadda cewa la maqusuna waɗanda za a tayar ne a matsayin halkan jadidan, sabuwar halitta, kamar ba mu taɓa mutuwa ba. In ya ce kuma ayinna kamar na Asim ɗin da Hamza, ayinna a iza kunna izaman warfatun ayinna la maqusuna, yanzu idan mun mutu mun zama kasuwa mun rududduge, ayinna la maqusuna, yanzu kuma sai a tashe mu. Kaga istifamin guda biyu kenan, ayinna la maqusuna khalqan jadidan, a tashe mu a matsayin sabuwar halitta. A yayin da shi kuma Ibnu Amir ke kanta wa qalu iza kunna, cewa in mun kasance izaman mun mutu, ai kaga ba shakka kan mutuwa, kan ba shakka kan zama kashi, ba mai shakkan wannan. Iza kunna izaman wa rufatu, to ayinna la maqusuna, daman tashi suke shakka, ayinna la maqusuna, kuma sai a tashe mu mu zama khalqan jadidan, wata sabuwar halitta.
قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متيه قل عسى أن يكون قريبا.
قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متيه قل عسى أن يكون قريبا. قل كجا musu ya رسول الله Kunu, ba ku zama rududdagaggun ƙasassuwa ba, ba ku zama kashi ba, ko ku rududdige ku zama ƙasa ba. A kunu hijaratan, in kun so ku zama duwatsu, au hadidan, ko baƙin ƙarfe. Kaga nan akwai bambancin umarni na tahaddi, akwai bambanci umarni na kun fa yakunu, domin da na kun fa yakunu ne ta kunu hijaratun, da duk annan maka su zo take. Da ran da ayat ta saka su Abuja da duk duwatsu su da an ce kunu hijaratan za zama duwatsu, au hadidan su zama ƙarafa. Amma da yake umarni ne na tahaddi, ana ƙalubalantar su ne, in kun isa, ba rududdigaggun ƙasusuwa ba, kuna shakka Allah zai tashe ku ba? To ba wai ku zama rududdigaggun ƙashi ba, a'a, ku zama baƙin ƙarfe, ku zama duwatsu, hijaratan kenan, au hadidan, ko baƙin ƙarfe, kai au khalqan, ko wata halitta ma, mimma yakburu fi sudurikum, wanda yafi haka girma a zuciyanku, wanda yafi dutse, yafi baƙin ƙarfe wahalan tashi, ku zama shi ku gani. Fa sayaquluna, ya su in ka faɗa ka za su baka amsa, su ce man yu'iduna, to mun ji, idan muka mutu muka zama ƙasan, wa zai tashe mu? Sai ce allazi fatarakum awwala marra, wanda ya ƙago halittar ku tun farko da ba ku. Ka san akwai bambanci tsakanin faɗara misali da khalaqa, ba wai a nassin Qur'ani ba, a'a, a larabci in ka zo faɗara, wanda ya ƙirƙiri abin tun ba shi, wato concept na halitta, ba wai Allah ya aro concept ɗin daga wurin wani ba ne. Ka san kai developing concept daban, ka zo kuma a ce kai ka aiwatar da concept ɗin ya zama reality daban ko? Misali, a ce kai ka ƙirƙiro idea da ba ta, idea ne ba ta, kai ka ƙirƙiro ta, daban ko? Wanda ya zo ya mai da idea kuma ta zama reality ai daban ko? To Allah ba wai ya aro idea na halitta, ba wai idea wani ne Allah ya aro ko ya karɓo ba, a'a. Tun farko shi ya ƙirƙiri concept ɗin, shi ya ƙirƙiri idea ɗin na halitta, ya kuma yi halittar, kuma in ta mutu ya taso da ita. Da haka shi yasa ce qul allazi fatarakum awwala marra wa huwa allazi yabda'u khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alai. Allah ya ƙirƙiri halitta tun farkonta, kuma huwa yu'iduhu, shi zai dawo da ita bayan ta mutu, wa huwa ahwanu alai. Kai, da a wurin Allah za a ce kaza ya fi kaza sauƙi, da tashin halitta ya fi sauƙi akan ƙera. Amma wurin Allah ba abin da ya nuna abu sauƙi, daidai su ba kaza ya fi kaza sauƙi, babu, ba abin da yake ba daidai yake ba. Allah komai mai sauƙi ne a wurinsa. Amma da za a ce haka, to da tashin halittar ya fi sauƙi akan ƙera ta, inda akwai wani mai wahala wurin Allah, duka kuma babu wahala. Har yanzu wannan hadisi na cikin Kitabut Tauhid a Sahih Bukhari, hadisin kursi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah na cewa kazzabani Ibnu adama wa lam yakul lahu zalika, wa shatamani Ibnu adama wa lam yakul lahu zalika, amma takzibu iyaya fa qawluhu lan yu'idani kama badani, wa amma shatmu iyaya fa qawluhu ittakaza Allahu waladan, wa ana Allahu ahadu samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana cewa dan adam ya zage ni, bai kamata kuma ka ce ya zage ni. Dan adam ya ƙaryata ni, bai kamata ce ya ƙaryata ni. Ƙaryata ni da yayi shine da ya ce ba zan tashe shi yadda na halicce shi ba. Kama bada'na awwala khalqin nu'idu wa'dan alaina inna kunna sadiqin. A cewa zan tashe shi ya ƙaryata. Sannan kuma zagin da ya wani shine ya ce ina da da'uz billahi, bayan ni ne Allah kadai, al-ahad as-samad allazi lam yalid, wanda bai auro ba haife shi ba, bai da wani kini. Fasayin giduna man yu'iduna qul allazi fatarakum awwala marra, wanda ya halicce ku da farko shi zai dawo da ku, dawo da ku ba zai wani wahala ba. Fasayingiduna ilayka ru'usahum, ya rasulullah, in ka faɗa ka za su girgiza maka kai, ba wai na yadda ba fa, sai mun ji. Sayingiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu, to yaushe ne ne tashin, yaushe ne ne? Qul, ka gaya musu ya rasulullahi, Asa an yakuna qariba, wataƙila ya kusata, ya kusata abin ya zama yana kusa, wato tashin ya zama yana kusa. A ƙa'idan Ƙur'ani in yi amfani da asa to tabbas abu zai faru, amma in yi amfani da la'alla ba dole ba ne. In ya ce asallahu an ya ce ni bihim jami'an, to tabbas zai dawo da ma'annabi Yaqubu da 'ya'yansa duka, da Yusuf da Binyaminu da Lawi, innahu huwal azizul alimul hakim. In ya ce asa rabbuna an yubaddilana khairan minha inna ila rabbina, to ya tabbata. In ya ce duk inda ya ce asa dai, asallahu an yaqala bainakum wa bainal ladina adaytum minkum mawadda wallahu qadir wallahu ghafurur rahim, ya tabbata. Su Abu Sufyana sun musulunta bayan da suna gaba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in ya ce la Allah ba dole ne faru ba. Ana gane wannan? Misali inda ya ce fa'ula lahu qawlan layyinan, in kun je ku ga Fir'auna magana mai taushi, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha, wata kila ya wa'azantu ko ya ji tsoron Allah. Wallahi Allah ya fi kowa sani Fir'auna ba zai wa'azantu ba, ya fi kowa sani Fir'auna ba zai taɓa tsoron Allah ba. Kaga la'alla kenan, sabanin asa. Amma in a hadisi ne, in annabi yake la'alla, to tabbas zai faru. Na'am.
Assalamu alaikum. Akwai wani bawan Allah ya yi shi a kuma basara ya yi da ya yi ruwa ya yi ruwa ya yi
Allah kuma ya ba mu ikon kasancewa da su. Yace tambayarsa a nan, ya tashi da azumi ba tare da sanin zai yi tafiya ba, sai tafiya ta same shi, shin zai iya tafiya da azumin ko zai ajiye azumin?
A in yayi tafiya da azumi bai sha ba, ya tabbata an yi tafiya da azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tafiya yana azumi bai sha ba. In ya sha, annabi ya sha wata rana aka ɗaga murya ma ce jama'a ga manzon Allah zai sha ruwa da azumi saboda yana wurin tafiya. Ya ga wani mutumi a wurin tafiya yana azumi yana faɗuwa ana ɗaga shi ruwa ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce laysa minal birri as-siyamu fi safar. Wannan baya cikin biyayyan Allah, mutumin da yake wurin tafiya ya ga zai halaka da yunwa ya ce dole dole sai ya yi azumi. In ya kama ya sha, ya sha, matukan tafiyar ta kai kasru, wato tafiyar mil 48 kenan ko kilomita 75 ko abu mai kama da haka.
Sai tambaya na biyu, ya ce yana tambaya ne kan sahihancin shafa wani abu a baki kamar rob ko wani magani saboda mura ko a hanci haka kuma ana azumi.
A da rana kan ba zai sa abu a baki ba, in ya sa kuma azuminsa ya kare, sai dai ya sha azumin tun da bai da lafiya ya biya guda ɗaya. Kuma idan da daddare ne ya saka har aka wayi gari yana jinsa, wannan ba damuwa tun da ba da ranar ya saka. Amma in dai da rana ne to lallai zai karya.
Ai sai wannan Maryam Muhammad Idris tace tana roƙon a yi ma mahaifiyarta da mahaifinta addu'a, sannan kuma a yi mata addu'a da ita da 'ya'yanta. Sai tana tambaya akan sanya turare irin na hayaƙi ɗin nan a ɗaki kuma ana cikin azumi.
Abin da duk zai iya shiga baki a ji ɗanɗanonsa a maƙogwaro ko shiga hanci a ji ɗanɗanonsa kuma sawa aka yi ba dole ya kama mutum ba, yana karya azumi.
Na'am. Sai akramakallahu, sai bakin da suke nan aka ce a gaya muku akwai Alhaji Abubakar Ɗari Mun Zazzau da Alhaji Ibrahim Wusono da Alaramma Sheikh Malam Sani Sheikh Salihu Musa Malamai da Imam Ilyasu Hussein, shugaban Jama'atul Nasril Islam, suna su kasance da mu a nan wajen.
Akwai injiniya Alhaji Nuruddin Rafin Daɗi, ciyaman na fama na da. Shi ma yana nan cikin mutanen shehi ne, yana cikin manya cikin mutanen shehi, yana tare da mu. Ina hango shi daga nan.
Sai musu addu'a.
Da sauran manyan mutane da su suka halatta, Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Allah ya mana gafara.
Amin.
Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da wannan, Allah ya saka shi da alheri.
Amin.
Allah ya ji kan musulmi za da albarka ne Allah ya dukkan matawa annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Da sauran musulmi sai zan tana dole ne. Amin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والفاتح
آمين.
هذا تم سلام الحمد لله.
صل على محمد يا ربنا.